Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 12 na marubuciya Nana Mira, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ganin Hausan nan bai ce komai ba kuma ba shi da niyyar miƙa mishi yarinya. Hakan ne yasa ya ƙara kai hannu yana ƙoƙarin fizge Muhaira daga hannunsa. Girgiza kai Zaki sannan ya janye yarinyar yana mayar da ita bayansa. Cikin wata irin murya ya ce, "Yallaɓai, ya kamata ka tsaya iya matsayarka, ka san irin abin da zaka dinga yi min." Ya ƙarashe magana yana taune leɓɓansa. Baki buɗe Damash ke kallon sa, don ko da wasa bai taɓa jin Zaki ya mayar mishi da magana ba. Yana bin duk wani magana da ya faɗa da muhimmanci, amma yau da ganin yadda yake ɗaga muryarsa zaka gane ba lafiya yake ba. Taji ne ya ƙaraso yana kallon Damash ya ce, "Yallaɓai, ka yi haƙuri. Ƙila akwai abin da ke damunsa, don Allah ka koma. Zan taho maka da yarinyar." "Kaga, ka bar wasa Taj. Billahi la'azim ba zan ba da yarinyar nan ba. Saboda haka ma ka san abin da za ka yi masa alƙawari, amma ban da ita. Ka gyara kalamanka." Juyawa ya haye sama cikin zafin nama, Muhaira na biye da shi. Kwafa Damash yayi sannan ya ce, "Ka gargaɗi abokinka. Idan ba haka ba zan yi mishi abin da bai tsammata ba. Ba a faɗa da ni a samu nasara." Daga haka ya juya ya fice daga falon, sauran suka mara mishi baya. Girgiza kai Taji yayi sannan ya haye sama yana kiran sunan zakin. Zaune ya same shi kan kujera ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai huci yake kamar wani mayunwacin zaki. Zama Taji yayi jikin hannun kujerar yana dafa shi ya ce, "Please Zaki, ka yi haƙuri da abin da ya maka. Sannan kuma ka ɗauki yarinyar nan ka bashi ko don lafiyarka. Kada wannan mutumin wanda na tabbatar da babu Allah a ransa ya cutar da kai. Dan Allah." Cikin ɓacin rai ya janye hannunsa daga kafaɗarsa ya ce, "Dan Allah cancaka ni. Wallahi ko me zai yi sai dai yayi, amma bai isa na bashi yarinyar ba. Zan ɗauki kowace kasada akan rayuwarta. Saboda haka ka ƙyale ni." Da mamaki Taj yake kallon sa don ya san halin Zaki da kafiya, amma bai ɗauka zai kafe akan yarinyar ba. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "To faɗa mun, me yasa ba za ka ba da ita ba?" Miƙewa tsaye yana kallon sa ya ce, "Saboda haka ne niya." Yana faɗa haka ya juya ya bar wajen. Washe gari da safe tana tashi bayan ta yi sallah asuba, Ƙur'ani ta ɗauka tana karantawa. Wajen ƙarfe 6:30 ya shigo gidan, daga masallaci yake. Haka kawai ya ji yana son ya ganta. Shiga ɗakin yayi bakinsa ɗauke da sallama. Ga mamakinsa sai ya ga babu kowa. Waro idonsa yana sake kallon ɗakin. Fitowa yana ƙoƙarin shiga bedroom ɗinsa ya jiyo ƙamshi na tashi. Hakan ya sa ya nufi wajen da ƙamshin yake fitowa. Tiris ya tsaya ƙofar kicin ɗin yana mamakin wanda yake girki a ciki. Bai sake mamaki ba sai da ya shiga ciki ya ganta ta taƙarƙare tana faman aiki. Ƙarasawa inda take yi ya zuba mata ido yana kallon ta. Cikin ladabi ta sunkuya tana cewa, "Ina kwana Papi?" Bai amsa mata ba, kawai dai ya gyaɗa mata kai. Sanye yake cikin jallabiya baƙa sai hula da ya ɗora a kansa. Hannunsa riƙe da carbi yana ja. Yana kallonta ta ɗauki ƙwai ta fasa sannan ta sanya mishi magi wanda ta gani a wajen. Tana shirin kunna gas ne ya kalle ta ya ce, "Ki kula fa." Da sauri ta juyo tana kallon shi sai kuma ta ce, "Don Allah ka kunna mun. Zafi nake ji." Ɗauke kansa yayi kamar bai ji ba, sai kuma ya zo ya ɗauki laita ya kunna mata ya koma bayan ta ya tsaya. A hankali take aikinta, shi kuma ya tsaya ne saboda kar wani abun ya same ta. Sai da ta gama ta juya a plate tukunna ya fito ya shiga ɗakinsa. Bai fito daga ɗaki ba sai wajen 11 na safe. Yana sanye ne cikin ƙananan kaya, kan nan nashi ya sha gyara. Kwance ya ganta kan kujera one seater ta dunƙule jikinta waje ɗaya. Girgiza kai ya sannan ya ƙarasa inda take. Yana zuwa ya ja ƙafarta. A razane ta buɗe idanuwanta. Tana kallon shi sai kuma ta turo baki tana cewa, "To ai na ajiye maka naka, ban cinye ba." Taɓe baki ya dan bai fahimci abin da take magana a kai ba, ya juya ya bar wajen. Firij ya nufa, yana zuwa ya ɗauko dabino sai yogurt. Ya dawo ya zauna. Da kallo ta bi shi sai kuma ta haɗa rai ta taso ta koma kicin.
Plate ɗin ta ɗauko ta ajiye masa. Kallonta ya ce, "Me wannan?" "Abincinka ne." Kansa ya nuna ya ce, "Ni?" Ta ƙara gyaɗa kai. Harara ya galla mata ya ce, "Ni ce zan ci abincinki?" Turo baki ta yi tana ƙwalla. Tuni ƙwalla ya tara a idanu ta ce, "To me yasa ba za ka ci ba?" Babba Kura yana cin abinci na idan na dafa. Tabe baki yana kai dabinansa baki. Sai da ya cinye sannan ya kalle ta ya ce, "Saboda ke ƙazama ce, mayya kawai, ni ba zan iya cin abincin hannunki ba." Fashewa ta da kuka ta zauna a kan kafet ɗin kamar wata ƙaramar yarinya. Murmushi ya ci gaba da cin abincinsa. Sai da ya gama ne yana goge bakinsa Taji ya sallama. Shigowa ya ciki ya zauna yana kallon ta ya ce, "Subhanallah, ke da wa Beauty?" Cikin shashsheka kuka ta faɗa mishi abin da ya faru. Murmushi ya ce, "Taso kin ji? Taso ki ga abin da na kawo miki." Tashi ce tana goge hawayen fuska ta zauna ƙasan kafet ya miƙa mata takarda. Karɓa ta ta kalla sai kuma ta miƙa mishi. Yana murmushi ya ce, "Kin san ta mecece?" Girgiza kanta ta yi. "Admission letter ɗinki ne, gobe za ki fara zuwa makaranta." Miƙewa tsaye ta cike da murna ta hau tsalle a falon kamar wata ƙaramar yarinya. Sai da ta mai isar ta sannan ta jiyo tana kallon sa. Hararar da Zaki ya watsa mata ya sanya ta shiga taitayinta ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Dawowa ce ta zauna cikin sanyin murya ta ce, "Na gode sosai." Murmushi ya ce, "Ba ni zaki gode wa ba, Zaki ne ya sa a kai ki." Da sauri ta kalle shi ta ga ba ita yake kallo ba, hakan ya sa ta ƙarasa inda yake. Ta tsuguna ta zauna kusa da shi. Ɗagowa yana kallon ta. Kafin ya yi magana ta ce, "Allah ya ƙara maka arziki ya baka abin da kake nema, na gode sosai." Wani kyakkyawan murmushi ne ya subuce masa, ya shafa kanta yana gyaɗa mata kai cike da murna. Ita ma cike da murna ta shige bedroom ɗinta tana rawa kamar wata yarinya. Murmushi Taji yana kallon ta. Ya ce, "Gaskiya yarinyar nan zero tension ce. Ji yanda take murna don za ta fara zuwa makaranta." Girgiza kai Zaki bai ce komai ba ya miƙe yana karɓar takarda ya shige bedroom ɗinsa. Maisha a firgice ta buɗe idanuwanta tana kallon Mami sai kuma ta tayi zaune. Kallon ta Mami ta yi ta ce, "Me yasa kike bacci haka? Yanzu fa ƙarfe 9 ko sallah asuba baki ba." Hamma ta yi tana faɗin, "Wallahi Mami, kaina ke ciwo tun jiya. Baccin ma ban yi da wuri ba shi yasa na makara, yi haƙuri." Girgiza kai Mami ta ce, "Gashi nan idanuwanki sun kumbura. Kenan kuka kika yi wa ciwon kan ko?" Turo baki ta yi Mami ta girgiza kai tana, "Allah ya shirya ki. Maza ki yi sallah ki fito ki ci abinci sai a kira dakta ya zo ya duba ki." Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta tayi ta shige banɗaki. Ita kuma Mami ta yi waje. Kasancewar ranar Asabar ce babu makaranta, tana zaune wajen ƙarfe 2:30 Momi ta fito. Kallonta ta yi sai kuma ta ce, "Momi, har za ki tafi?" Gyaɗa mata kai Momi ta tana murmushi. Ta ce, "Janar ya hana, da mun tafi tare." Maisha ce ta kwaɓe fuska ta ce, "Ai yau babu school kuma ba kwana zaki ba ko?" Gyaɗa mata kai ta ce, "Please zan bi ki." Girgiza kai Momi ta ce, "A'a, tunda ya hana ki ki haƙura, kin san halin babanki. Ki bari idan zan je wani zuwan sai mu tafi tare." Buɗe baki ta za ta yi magana Faruk ya fito yana sanye cikin wata dakakkiyar shadda mai kalar baƙi, ya sanya hula zanna a kansa sai zuba ƙamshi yake. Shiru ta da bakinta sai kuma ta miƙe ta ratsa ta jikin Momi ta haye sama. Da mamaki Momi take kallon ta har ta haye sama sai kuma ta kalli Faruk wanda shi ma ya bi Maishan da kallo. Taɓe baki sannan ya ce, "Momi, mu je." "Lafiya dai Faruk, me ya haɗa ka da ita?" Bai ce wa Momi komai ba ya waje, hakan ya sa dole ita ma ta bi bayansa. Da mamaki yake kallon wanda yake tsaye jikin motar ya harɗe hannayensa a ƙirji. Sanye yake cikin wata dakakkiyar shadda madangizna ash kala, ya ɗora zanna ash a kansa. Hannunsa maƙale da agogo mai tsada. Gilas baƙi ne a fuskarsa, hannayensa zuba cikin aljihu. Da alama akwai wanda yake jira. Tsayawa yayi a waje kamar wani hoto, can kuma ya ji an buɗe ƙofar gidan. Maisha ce ta fito cikin wata abaya purple kala mai manyan zane a jiki.
Ta yi rolling ɗin fuskarta da mayafin abaya, hannunta riƙe da wayarta. Ta gabansa ta shige ta ƙarasa inda yake. Tsabar baƙin ciki ya sa Faruk ya shiga bin su da kallo kamar wani dolo. Can kuma ya ƙarasa wajen yana tafiya kamar wani damusa. Tsaye ya gansu yana mata magana. Cikin ɓacin rai ya ce, ke dan ubanki zo ki shige cikin gida. Wani kallo shekeke ta masa, sai kuma ta ce, ba zan shiga ba. Wallahi kuma kar ka sake zagin ubana. Sakin baki yayi yana kallon ta, sai kuma ya kalli kalli wanda ya nuna bai ma san da shi a wajen ba. Ya ce, kai kuma idan kana ji da tashin iskancin ka, ka san inda zaka dinga zuwa kana yi, saboda akwai inda idan ka yi ranka zai ɓaci. Ka fita a harkar yarinyar nan, idan ba haka ba wallahi sai na sa ka yi da na sani mara amfani. Babu ruwanka da ita, ka ji na faɗa maka. Idan kuma ka ƙi jin abin da na faɗa maka ta lallami, to ka sani zan yi maka yaran da na tabbata za ka fahimta. Haba yaya Faruk, maganganunka fa sun fara tsauri. Ka san irin abin da za ka dinga furtawa. Idan ba haka ba kuma wallahi ni ma zan maka abin da baka yi zato ba. Ni ba baiwarka ba ce, ina da ‘yancin na yi abin da nake so. Ko mahaifina bai takura mini ba balle kuma kai. Ka fita harkata. Girgiza kai Faruk ya ce, ke ai bani da lokacin ki yanzu, amma ki bari anjima na dawo sai na baki amsa. Zan baki mamaki. Yana faɗin haka ya bar wajen kamar zai tashi sama. Da rara ta bi shi sannan ta yi kwafa. Kallon ta kawai Khalil yayi, sai kuma ya furzar da numfashi ya ce, Isha, wannan bai dace da ke ba. Da hankalinki ki dinga ihu kowa yana jin ki. Wani kallo ta masa tana ƙwace hannunta daga nayi ta ce, ni cika ni. Yadda ta yi magana cike da tsiwa ya sanya ya murmushi. Ya ce, to laifin kuma kaina zai dawo? Hararar shi ce ta ce, kar ka sake zuwa gidanmu don ni ba zan auri mijin wata ba. Ka je ka kula da matarka. Bai san sanda ya tuntsire da dariya ba yana girgiza kai. Wallahi Isha, na rasa yaushe kika koyi tsiwa. Da dai ba halinki ba ne. Turo baki ta ce, sanda ka yaudare ni sannan ni kuma na koya. Girgiza kansa yayi dan ya san rigima take nema. Kusan minti 2 sannan ya ce, mun yi magana da Dad jiya kuma ya ce zai yi wa fada magana. Zaro ido tai tana dafe ƙirjinta ta ce, na shiga uku. Wace magana kenan ban fahimta ba. Murmushi ya ce, magana auren mu mana. Ko da kin yi zaton wasa nake. Haɗe rai ta ce, yaya Khalil, ka daina yi min irin wannan wasan, wallahi bana so. Cikin tafiyarsa ta isa ya ƙaraso gabanta. Ya kalle ta ya ce, ki bar wasa. Kin ji? Kin san ina son ki kuma ni ne wanda fada yayi wa alƙawari, saboda haka dan Allah ki rufa min asiri, kar ki ce a'a. Girgiza kanta ce tana zare hannayenta ta ce, a'a yaya Khalil, yanzu kai ba tsarana ba ne. Kada ka manta a wancan lokacin baka yi aure ba, sannan baka kai matsayin da ka taka yanzu ba. Jiya ban samu na yi bacci ba saboda tunane-tunane. Na Allah kar ka sake karya min zuciya. Ka bar ni da abin da yake damuna yaya Khalil. Ta ƙarashe magana tana haɗe hannayenta alamun roƙo. Hankalin Khalil ne ya tashi dan abin da take faɗa daga zuciyarta yake fitowa. Tuni jijiyoyin kansa suke tashi, cikin rawar murya ya ce, Isha, na Allah kar ki bar ni. Kar ki juya min baya, ki taimake ni ki kasance da ni a karo na biyu. Ki bani dama. Na yi miki alƙawarin ba zan yaudare ki ba, don Allah ki taimaka. Kallon shi ta yi sai kuma ta girgiza kanta tana dariya. Mai haɗe da hawaye ta ce, wallahi ba zan iya ba ya Khalil, kamar yadda na faɗa maka yanzu zuciyata akwai wanda take muradi. Saboda haka ka ƙyale mu ci gaba da kasancewa matsayin 'yan uwa. Wannan ya wadatar, please. Tana gama faɗa haka ta juya ta koma cikin gida da gudu saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Dafe kansa ya cikin tsananin tashin hankali yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka taimake ni ka sassauta min zafin zuciyar nan. Na san Maisha ko na samu lafiya. Ganin yana ɓata lokaci kuma ta yi tafiyar ta yasa ya shiga motarsa ya bar gidan. Girgiza kai mami ta yi cikin son rarrashinta ta dafa ta ce, menene na yin kuka ko Maisha? Tunda har Khalil ya baki haƙuri ya kamata a ce kin haƙura. Kin san halinsa ba shi da wani mummunan hali. To me kike nema wajen namiji?
Ɗagowa ce daga cinyar Mami cikin kuka ta ce, "Mami, ba za ki gane irin zafin da zuciyata ke min ba. Mami, ina jin kamar zan mutu. Yaya Khalil ya yi aure, ya auri wata ba ni ba. Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba idan na aure shi, saboda ba zan iya jure ganinsa da wata macen ba." Murmushi Mami ta yi tana goge hawayen fuskarta. Ta ce, "Maisha kenan, kar ki kuskura ki saka ranki cewa ke mijinki naki ne ke kaɗai. Yana da dama auren wacce yake so matuƙar yana da halin riƙewa. Kuma daga gidanku kake fara koyar wani abu. Ni kaɗai ce a gidan nan?" Girgiza mata kai tayi, Mami ta ci gaba da faɗan, "Saboda haka ki ma daina kawo wannan tunanin a ranki. Ki maida komai ba komai ba, ki san babu abin da zai hana babanki ya bawa Khalil aurenki sai ikon Allah. Saboda haka ki daina wannan damuwar, matuƙar kin riƙe mijinki yanda ya kamata to ba zai taɓa kubce miki ba, ko da a ce ku huɗu ne a wajensa." Shiru ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Mami ta miƙe ta fita, a ranta tana jinjina yarinta irin ta Maisha. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar ko da.